Sirrin Allah, Muhammadu zaɓin Allah, Muhammadu hasken Allah, Muhammadu tsarin Allah, Muhammadu ajiyar Allah, Muhammadu hanyar Allah, Muhammadu ilimin Allah, kai ne ɗan gatan Allah, yaddar ka yaddar Allah, Muhammadu harkar Allah, Muhammadu ƙofar Allah, mai kamfanin ibadar Allah, babban dan aiken Allah, baban Fadima ku ne Allah. Muhammadu ƙofar Allah, mai kamfanin ibadar Allah, babban ɗan aiken Allah, baban Fadima ku ne Allah.
Muhammadu ƙofar Allah, mai kamfanin ibadar Allah, babban ɗan aikin Allah, baban Fadima ku ne Allah.
Ya ilahi mai iya mulki, na fara da kiran sunanka, daga abin da ke yin karko tabbas sai ka sa hannunka. Kai ke bayarwa da ni yadda ka so kake sha'aninka, ya rabbana muna bautarka, amma mun san bautar ne duk ta dalilin manzan Allah.
Muhammadu ƙofar Allah, mai kamfanin ibadar Allah, babban ɗan aikin Allah, baban Fadima ku ne Allah.
Ya Allah, kai kai gwanki, kai zaki, kura da kunawa, jinsin rago kai shanu, ɗan akuya kai yora goma, kai tattabara kai zakara da agwagwa mai bin goma, kayi su ne mu kwashi ganima. Kai jama'a, akwai ɗan banza wanda yake cewa ba Allah.
Muhammadu ƙofar Allah, mai kamfanin ibadar Allah, babban ɗan aikin Allah, baban Fadima ku ne Allah.
Isalati kalan da ka zaɓa kuma adadin girman ka na zati, bisa bawa mai ni'imomi, mai falaloli, mai darajati, wanda yake kan hanya ne tafiya ta tana kan seti, Muhammadu Abdul Zati. Mai ƙaunar ka za ya wuce aljannatu ba wani kila wakala.
Assalamu alaikum mai saurare. Kuna sauraron wannan kasida daga bakin almajirinku Barhama Adamu da Manda, magajin Sharif Rabiu Usman Baba, shugaban ƙungiyar Jama'atu Shu'ara Islam da Saidul Anami ta jihar Gombe. Don neman ƙarin bayani ko a iya tuntuɓar mu ta lambar waya 08025 48 74 76. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Muhammadu ƙofar Allah, mai kamfanin ibadar Allah, babban ɗan aikin Allah, baban Fadima ku ne Allah.
Baran gaida babbar mata wacce take daisa da karama, ko ban ambaci suna ba ka san dai ita ce faɗin ma. An ce mutum tara yake, to ga wacce ta cika 10. Allah ya kai mu kiyama, dukuncin da suka zartar babu mai ce musu kala.
Muhammadu ƙofar Allah, mai kamfanin ibadar Allah, babban ɗan aikin Allah, baban Fadima ku ne Allah.
Sai waliyan Allah su ma dole ne in sa su a baiti, su suke ɗawainiyar bayi ɗaɗɗaura su a seti, wanda suke bin auliya su za a baiwa tikiti ranar shiga gun fati. Ita ce ranar da za a yi ido da ido da jalla Allah.
Muhammadu ƙofar Allah, mai kamfanin ibadar Allah, babban ɗan aikin Allah, baban Fadima ku ne Allah.
Mana su Shehu Tijjani kenan kujibar dan zaki, hadasi da Abdul Qadir Jilani babban maki, hada shana Barhama in yasi kuji gwarzon aiki, Barhama na gama loki, da na samu baba na Bolari jagora zuwa ga Allah.
Muhammadu ƙofar Allah, mai kamfanin ibadar Allah, babban ɗan aikin Allah, baban Fadima ku ne Allah.
La ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi. ‘Yan uwana yau ku sani ita wannan jumlar zan yi wa sharhi, domin ta ƙunshi surrori da yawa Allah wallahi, tsakanin Rabbu da mahi ba wanda ya san girman sha'anin sai su biyu da suka kulla.
Muhammadu ƙofar Allah, mai kamfanin ibadar Allah, babban ɗan aikin Allah, baban Fadima ku ne Allah.
Tana da yawan.
Saboda yawan girmanta. Ita ce kalmatu tauhidi, kalmatul ikhlas sunanta, kalmatu taqwa, urwatul wusqa, alfariqa kujiyota, shahadatu babban sunanta, kalmatul adali, as-sidqu wan najatu masalul ala.
Muhammadu ƙofar Allah mai kamfanin ibadar Allah, babban ɗan aikin Allah, baban Fadima ku ne Allah.
Ita ce ƙaunin sawabi, ƙaunin sabitu, ƙaunin sadidi, kalmatu ɗai ba dawatul haƙi, ita ce ma al'adi, shahadatul haƙi baki ya kujiyo a cikin tauhidi, ita ce kalmatul adi. Al'isana sana husna sunayenta ku kalla.
Muhammadu ƙofar Allah mai kamfanin ibadar Allah, babban ɗan aikin Allah, baban Fadima ku ne Allah.
Ita jumlar nan ta shahada kalmomin ta bakwai cib ne, la ilaha illallah ku duba kalmomi huɗu ne, a Muhammadu Rasulullahi kalmomi uku cib ne, ina fata an gane. Ku biyo ni zan yi bayani dalla-dalla bayan Allah.
Muhammadu ƙofar Allah mai kamfanin ibadar Allah, babban ɗan aikin Allah, baban Fadima ku ne Allah.
Kamar yadda na yi bayani cewa bakwai ne kalmominta, su ma harufan Allahu da Muhammadu bakwai ne a fahimta. Kun ga kenan kalmomin da harufan duka sun daidaita, ashe su ne a fahimta. Mai tauhidin raba Allah da annabi ba kai ba Allah.
Muhammadu ƙofar Allah mai kamfanin ibadar Allah, babban ɗan aikin Allah, baban Fadima ku ne Allah.
A idan ka duba da kyau kalmar shahada za ka fahimta, tsakanin sunan Allah da annabi ba harafin da ya gita. Mai hakan ke nunawa a tsakani in banda kusanta, suna haɗa har a cikinta. Duk inda kaga Allahu tare suke da manzan Allah.
Muhammadu ƙofar Allah mai kamfanin ibadar Allah, babban ɗan aikin Allah, baban Fadima ku ne Allah.
Kalmomi huɗu na farkon jumlar la ilaha illallah su ne adadin harfan sunan Muhammadu, gano su a jumla. Kalmomi uku na ƙarshe na Muhammadun Rasula su ne adadin sunan Allah. Allah na wakiltar annabi, annabi yana wakiltar Allah.
Muhammadu ƙofar Allah mai kamfanin ibadar Allah, babban ɗan aikin Allah, baban Fadima ku ne Allah.
Adadin harfan jumlar 24 ne ba wani ƙari, kun ga kenan adadin awannin kwana, ku ji su a tsari. Kalmomi bakwai kwanakin mako kenan ba wani ƙari, ninki huɗu sun zama share. Ita dai wannan kalma ta ƙunshi abubuwa fa mu kalla.
Muhammadu ƙofar Allah mai kamfanin ibadar Allah, babban ɗan aikin Allah, baban Fadima ku ne Allah.
To mu dawo kan harfa huɗu ɗin nan na sunan Allahu, su suke ɗauke da sirrin rayuwa duka ƙaulu sahihu. Domin komai na gudana ne ƙarƙashin abu huɗu alahu, wuta, ruwa, ƙasa da hawahu, su suke juya duniya kuma adadin harfin sunan Allah.
Muhammadu ƙofar Allah mai kamfanin ibadar Allah, babban ɗan aikin Allah, baban Fadima ku ne Allah.
In muka ɗau wuta duk wani haske a gunta ya samu, ita ke dafa daga abin da muke ci ya riƙe rayuwarmu. Ita ke narkar da ƙarafan da ake ƙirar kayanmu, abun nazari ku jiyo mu, ita ke wakiltar harafin alif a sunan Allah.
Muhammadu ƙofar Allah mai kamfanin ibadar Allah, babban ɗan aikin Allah, baban Fadima ku ne Allah.
Ita ma iska in mun ɗauko ta muka sami zane, ita ke kira abun nuduki, ai dai kun ji bayani. Da iska muke yin numfashi in ba ita babu bayani, ta karkasu fanni-fanni, ita take wakiltar lallan farko na sunan Allah.
Muhammadu ƙofar Allah mai kamfanin ibadar Allah, babban ɗan aikin Allah, baban Fadima ku ne Allah.
Sai na ukunsu shi ne
Ma'u ruwa kuma shi sarki ne, duk jikin mutum a kashe biyu bisa uku ai dukkan ruwa ne. Sannan duk wani abu rayayye kuji asalin ruwa ne, Abul iktisali ruwa ne, shi ke wakiltar lallantar biyu harafin sunan Allah.
Muhammadu ƙofar Allah mai kamfanin ibadar Allah, babban ɗan aikin Allah, baban Fadima ku ne Allah.
Sai na hudunsu na ƙarshe ita ce ƙasa, kuna saurara, akan ta ake dukkan karakaina daidai da fitsara. Da ita ake gina gida, shuka tsiro da ƙarfen kira, cikin ta mu koma kabara. Ita ke wakiltar harafin awon cikin harufa na Allah.
Muhammadu ƙofar Allah mai kamfanin ibadar Allah, babban ɗan aikin Allah, baban Fadima ku ne Allah.
A wuta, iska da ruwa da ƙasa da na yau lissafi, su ne asalin komai da kake gani, dubo littafi. Sunan Allah wannan da kake gani shi ya musu tufafi da na Ahmadu ɗa na jibi. Kenan asalin komai daga Allah ne, daga manzan Allah.
Muhammadu ƙofar Allah mai kamfanin ibadar Allah, babban ɗan aikin Allah, baban Fadima ku ne Allah.
Ya Allah, riƙe hannayenmu kar mu faɗi a hanya, masu san sai sun ga bayanmu ka faffarke musu laya, kana su cimma muradansu ka sa su a kaskon tuya, sannan haɗa su hamayya don albarkacin Alƙur'ani da ka baiwa manzan Allah.
Muhammadu ƙofar Allah mai kamfanin ibadar Allah, babban ɗan aikin Allah, baban Fadima ku ne Allah.
Hamdan lillahi, a nan ne zan taƙaita yin sa'aya a cikin waƙar da na yi ta kalmar shahadar da ba tarayya. Mai sanya ji sunan waye wanda ya rera kuma ya shirya, magajin jikan madaniya, Barhama na Gombe kenan, mai ƙaunar baban su Batula.
Muhammadu ƙofar Allah mai kamfanin ibadar Allah, babban ɗan aikin Allah, baban Fadima ku ne Allah.
Muhammadu ƙofar Allah mai kamfanin ibadar Allah, babban ɗan aiken Allah, baban Fadima ku ne Allah.